Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To da ya fara da'awar, ya fara, sai Allah ya bashi formula yadda zai yi da'awa. Formula na farko, sai Allah ya ce mishi: "Ud'u ila sabili rabbika", sai ya ce me? "Bil hikmati", sai ce: "Wal mau'izatul hasana". Kai manzo Allah, in ka tashi zaka yi wa'azi ko? Allah ya ce kai wa'azi zuwa ga hanyar Ubangijinka da hikima da kuma wa'azi mai kyau, yadda mutane in sun ji za su saurare ka. Sai ce: "Wajadilhum billati mai iya ahsan". In za ka yi jayayya da su, kai jayayya da su akan abin da ya zama mafi kyau. Kar kai ja in ja da su, ai ta hayaniya, ai ta zage zage. Ka bi su a hankali. To kuma haka yayi din, domin manzon Allah ya kasance yana bin su a hankali. Idan suka mishi abu, sai Allah ya ce: "Fasfa anhum wa qul mi salam". Abinda aka yi kenan a Makka. Allah ya ce ka kawar da kai, sannan ka ce musu zama lafiya kake yi. Malam sai tafi yana sallah, na ko menene tumbin me dabba mushi a sa a bayan manzo Allah. Kuma lokacin sahabbai ba su da yawa. Su waye suka musulunta? Duka mutane uku ne fa a lokacin: daga Abubakar sai Bilal, sai ita Khadija, sai kuma ka ce Sayyidina Ali da yake gidan shi. To su waye musulman? Haka Amr bin Abasa ya faɗa. Amr bin Abasa ya ce na ji labarin bayyana manzo Allah. Da na ji ya bayyana, sai na ji ina ta neman shi. Ya ce da na ji ina ta neman shi, kawai da na je sai na samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana ɓoye kansa, baya so mutane su gan shi. Wato in ya shiga gida bai so ya shiga jama'a saboda yana tsoron wulakanci da cin mutunci. Ya ce sai na lallaba, sai na je na same shi, kuma na ga mutanensa suna ta mishi bore. Ya ce sai na je na same shi, na ce: "Da Allah, kai wane ne?" Sai ce: "Ni Muhammadu ne kuma Rasulullah, ni ma Muhammadu ne kuma ni manzo ne na Allah." Sai ce: "To me Allah ya aiko ka da shi?" Sai ce: "Allah ya aiko ni da abubuwa guda uku. Na farko, Allah ya aiko ni da a kaɗaita shi kaɗai, kar a bashi shirka. Na biyu, a ƙaurace wa gumaka. Na uku, a sada zumunci." Ka ji abu uku da ya gaya masa. Sai ce: To amma haka ne, annan al'amarin akwai kyau ai. To yanzu ni su waye suke tare da kai yanzu a wannan da'awar taka?" Sai ce: "To gaskiya mutane ne guda biyu." Ya ce Abubakar ne da kuma Bilal. Sai na Abubakar wa a lokacin fa mutane biyu ne, Abubakar ne da Bilal. Sai ce: "To ni zan zama na uku, zan musulunta." Sai Annabi ya ce: "Ba za ka iya ba." Ce: "Ba za ka iya ba." Ya ce kamar ya ce saboda wannan bala'in da muke ɗauka yanzu, wala ba za ka iya ɗauka shi ba. Ka je dai, in al'amarin da ya yi ƙarfi daga baya ma hannu, amma dai yanzu kan ba za ka iya ba. To shine sai ya tafi. Al'amari aka ci gaba da gwagwarmaya har sai da manzo Allah ya hijira ya tafi wa? Ya tafi Madina. Da ya hijira ya tafi Madina ne, sai ga mutumin nan ko ya zo samu manzo Allah. Ya ce: "Ya Rasulullahi, ka shaida ni, ka tuna ni?" A shi manzo Allah bai da mantuwa ai. Da ya kalle shi ya ce: "Na gane ka mana, ba kai ne ka zo ka same ni ba na ce maka lokaci bai yi ba?" Ya ce: "To yanzu fa ya Rasulullahi?" Ya ce: "Yanzu lokaci ya yi." Sai ya miƙa wa Annabi hannu, ya masa mubaya, sai ya ce: "Ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah." Shikenan sai musulunta. Don ku fahimci gwagwarmayar da ya sha da wahalar da ya sha. To da aka cutar da shi bayan cutarwa a da'awan shi, yasa kaga duk mutumin da zai da'awa a yanzu, to sai kaga an yanko mashi wani ɓari na bala'in da annabawa suka sha, shi ma yana dan shan wasu. In dai zaka yi da'awa da gaske, in ba da'awa zaka yi ta san rai ba, inda gaske so kike jama'a su shiryu, manufarka shine abu sunnar manzo Allah. To ka je ka duba, ko dai na farko ka sha gwagwarmaya, ka sha ɗauri, ko a kashe ka, ko kuma amma duka biyu. Kuma ku ji ku duba tarihi, duk malaman da suka yi da'awa ta gaskiya suka gare. A ƙasar nan aka kashe Malam Jafar. Me laifin Malam Jafar a wannan ƙasar? In akwai wani laifi, ka je ka saurari kasatin san menene laifin wannan. Dai abin da ka saurara shine laifin, amma babu wani na biyu. Amma haka aka kashe shi a ƙasar nan, kuma gwamnatin ƙasar nan ba ta yi komai ba. Ana zaune aka kashe Malam Albani. Me laifin Malam Albani? Wannan dai da'awar da ka je yana yi, a gyara, a bi Allah, a bi manzo Allah, a tsaya tsaye da gaskiya, shugabanni su yi adalci wa talakawansu. Albani ya sha? Bai sha ba. Ƙarshe shi ma yanzu ba tafiya yayi.
Malam Idris Bauchi, muna tsammanin shi ma akwai, menene yake cewa? Akwai lauje cikin wa? Akwai lauje cikin nadi. Ko tsammanin mu kashe shi aka yi. Shi ma din ya yi ƙoƙari a gyara a gyara, shikenan. Ina yake yanzu? Ya tafi. To haka da'awar annabawa take, ko dai kisa ko kuma a ɗaure ka. Wanda shine in ka duba a duk duniya abin da yake faruwa kenan. To shi yasa manzala da ya zo ya fara wannan da'awa, sai mutane suka dinga shiga a hankali. Daga nan su Sayyidina Usman suka biyo baya, su Suhaibu, su sauransu da sauransu suka dinga zuwa suna musulunta. Galibin waɗanda suka musulunta a lokaci sun musulunta ne ta hannun Sayyidina Abubakar. Domin da ya zo ya fara da'awan, ya je ya samu Sayyidina Abubakar, abokinsa ne. Sai ya ce, kai abokina ne tun muna yara. Dala ka taɓa samuna da ƙarya? Ce a baka taɓa samuna da ƙarya ba? Ya ce eh. Ya ce amma yanzu idan na baka wani labari za ka yarda? Ya ce na ma yarda kamun ka bani. Ni na ma yarda kamun ka fara ma na yarda. A ba ya abi na taka wala. Iri yadda da yi da manzo Allah. Sai yasa zaka ji manzo Allah yana cewa duk wanda na bashi wannan addinin sai da ya dan tunani ya dan je ka dawo. Ya ce Abubakar ne kadai bai yi lissafi ba, ko ya ce shi ya yarda. Ya ce ni na yarda fa fara abin, sai ya ce ni manzo Allah ne, ya ce na yarda. Shike da aka ci gaba da tafiya. Ka duba wahalar da suka sha a hijira daga Makka zuwa ina? Zuwa Madina. To bayan da'awar ta tafi a hankali hankali, tunda an ce da'awa zuwa ga hanyar Allah da hikima, sai ci gaba da musu da hikima din. In yi musu suka mishi abu, sai ce ya yafe musu. Sun sha zuwa su shaƙe shi. Akwai Amru, ga yana da suna Uqbatu bin Mu'ayt, ya taba zuwa ya shaƙe wuyan manzo Allah haka har sai da shedan wuya ta fito, a shedan riga ta fito a wuyan manzo Allah. Ya zo ya shaƙe manzon Allah ya riƙe shi. Wala duk sahabban da ke wajen nan ba sa iya taimakon manzo Allah saboda su ma fama suke da kansu. Ba su yi ƙarfi ba. Shine Abubakar kaɗai ya iya tashi. Ya je ya samu wannan mutum ya tukare shi. Ya ce a taqultuluna rajulan an yaqula rabbi Allah. Yanzu sai ku kashe mutum kawai saboda ya ce Allah shine ubangijinsa? Dan Allah bai bara muku a garin nan? Menene ya muku na cin mutunci? Babu. Kawai saboda ya ce abu Allah sai ku zo ku mishi wannan wulakancin. Daga nan sai mutumin kowa sai ya saki manzo Allah. Shikenan sai Sayyidina Ali ya miƙe. Sai ce kai, amma na ga jaramtan Sayyidina Abubakar. Sai ce dan Allah in tambaye ku, tsakanin Sayyidina Abubakar da mutumin nan rajulun min ali fir'auna yaktubu imanahu, da Sayyidina Abubakar da Allah wa yafi wani? Kowa sai shiru. Sai Sayyidina Ali ya ce na rantse muku da Allah, minti ɗaya ta Sayyidina Abubakar ta fi rayuwar ta rajulun mu'minu yaktubu imanahu min ali fir'auna yaktubu imanahu. Yace me yasa? Li'anna Ababakar yu'linu imanahu wa rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktubu imanahu. Saboda shi wancan ɓoye imanin sa yayi saje da wa mushrikai, shi kuma Sayyidina Abubakar bayyana imanin sa yayi, ko me za ta faru ya faru. To ka duba lamari irin da'awar da manzon Allah yayi. To abin da kuma zai baka mamaki, da'awar ba wai wa mutane kadai ba, har aljanu sun karɓa. Mu kalla sura guda biyu. Na farko Suratul Jinni, na biyu ayan ƙarshe ko in ce shafin ƙarshe da ke cikin Suratul Ahqaf. Na Suratul Jinni Allah ya ce qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu me inna samina qur'anan ajaba. Kaga a nan Allah ya ce kul, ka gaya musu, uhiya ilayya, amman wahayi, annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu, wasu ɓangare na aljanu sun ji wato Qur'ani, suka ce lalle mun ji wani al'amari mai ban mamaki, ya hadi ila rushidi, yana shiryawa zuwa ga shari'a. Sai ce mai fa'aman nabi, sai suka ce sai muka yi imani da shi. So in ka koma cikin Suratul Ahqaf shafin ƙarshe sai ce wa israfna ilayka nafarun min aljinn yastami'una alqur'ana. A lokacin da aka sauka mishi da wannan ayat, tasliya aka masa, saboda da aka matsa mishi a garin Makka, bala'i yayi bala'i, cutarwa yayi cutarwa, ya sa sahabbansa sun hijira sun tafi Habasha, abu ya ƙi yiwuwa, suka dawo saboda yanayin gari. Shi kanshi manzon Allah ya rasa yadda zai, mutanen Makka fa sun ki karɓa. Duk fa ya musu wa'azi sun yi kunnan uwar shegu. Shine ya tashi sai ya bar garin Makka ya tafi Daifa. Wai yana so ya je Daifa ko mutanen Daifa za su karɓa ya samu sanyi a ransa. Shine sai ya tafi Daifa. Da ya tafi Daifa sai je ya samu sarkin garin, ya ce mashi ranka shi daɗe, na zo ne da addinin musulunci, ina so ka karɓa. Sai ya ce ba zai karɓa ba. Sai ya ce to tunda ba za ka karɓa ba, dan Allah ka bani dama in shiga gari in ma mutanen gari wa'azi. Sai ya ce baka da matsala, kana iya shiga. Wallahi shigan annabi ke da wahala. Yana riƙe da Zaidu a hannunsa, Zaidu yana yaro ya shiga ya fara wa'azi, ya gaya maka sai ga matasa da duwatsu suka rufe manzan Allah, jifa suke. Wallahi sai da suka fasa wa manzan Allah kansa, jini yana kwarara daga wato ainihin kan manzan Allah, yana jika rigan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yana cika takalmin manzan Allah. La ilaha illallah. Wallahi lokacin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita garin nan, ya fita ne jina-jina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi idan aka jeho dutse sai Zaid dan Harisa sai ƙoƙarin tare manzon Allah, amma shi yayi ƙarami. Haka suka fita garin nan, manzon Allah ya fita garin nan a wulakanci. Shine da ya fita garin sai ya je zauna a gefen wani guri, ya zauna ya shiru cikin damuwa. Ya zauna cikin damuwa ya rasa yadda zai yi. Sai ga mala'ika daga sama ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yana ce mishi, Ubangiji ya aiko ni cewa wa'annan mutanen da suka yi maka rashin mutunci, suka yi cutar da kai saboda kawai ka ce su ba Allah. A nan ne sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, to me Allah ya aiko ka da shi? Sai ya ce Ubangiji ya aiko ni cewa akwai mala'iku da suke sarrafa abubuwa da yawa. Akwai mala'ikun iska, akwai na duwatsu. Idan ka ba da dama a musu ruwan duwatsu, mutanen wannan gari a dirkake su su mutu gaba ɗaya, amma odan ka kawai ake jira kai manzo Allah. Sai manzo Allah ya ce, Allahumma hadi liqaumi fa innahum la ya'lamu. La ilaha La ilaha illallah. Yana cewa Ubangiji, in dai baka yi fushi da ni ba, wallahi ban damu da abin da suka ban ba. In dai baka yi fushi da ni ba, ban damu da abin da suka man ba. Yana Allahumma hadi liqaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka shirye da mutanen nan, wallahi ba su san ko ni waye ba ne. Kuma Allah in baka yi fushi da ni ba, Allah in baka yi fushi da ni ba, ban damu ba. Kuma ina sa ran mutanen wannan garin, ko da iyayensu ba su musulunta ba, ‘ya'yansu da jikokinsu za su yi addinin musulunci. To shine yana zaune da sai ga aya da zafi-zafi, wa israfna ilayka nafaran min aljinn yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu. Allah dan ya lallashi manzon Allah, wa ma ya'lamu junud rabbika illa hu. Ai rundunar Allah na da yawa. Akramaka Allah, dan baka yi addini ba, Allah ba za a rasa masu addini ba. Dan baka yi addini ba, ba za a rasa masu addini ba. Dan baka yi karatun Qur'ani ba, ka yi watsi da littafin Allah, Allah zai kawo wanda za su yi. Idan baka yi sallah ba, ka yi watsi da sallah, Allah zai kawo masu yi. Idan ka ƙi yin zikiri, Allah zai kawo masu yi. Idan ka ƙi yin sadaka, Allah zai kawo masu yi. Duk wani abin da aka samu ka samu na alkhairi wanda kai ka juya baya, kar ka yi tsammanin juya bayan ka zai cutar da Ubangiji. Daga nan ne za a gane ba wanda ya hasara a duniya sai kai kadai, saboda Allah ya kawo makwafinka wanda kai in baka yi ba su za su yi. Fa in istakbaru fallazina inda rabbika la yusabbihuna lahu bil-laili wan nahari wa hum la yas'amun, wa hum la yas'amun. Allah ya ce ga aljanu nan fa kana cikin sallah suka ji karatun Qur'ani, suna jin karatun Qur'ani, wasu aljanu na surutu suka ce an sito, kun shiru. Manzo Allah bai sani ba. Falamma hadaruhu qalu me ansitu. Falamma qudiya, yayin da ya gama wa'azin, ya gama wannan sallar, yana karatun Qur'ani, wallau me ila qaumihim munzirin, sai suka koma, har sun musulunta annabi bai sani ba. Suka koma suna wa ƴan uwansu wa'azi, ƴan uwansu aljanu.
Suna ya qaumana inna sami'ina kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila al-haqqi wa ila tariqin mustaqim. Suka dinga yi wa'azi, ya qaumana ajibu da'i Allah, ya ku jama'ar mu na aljanu, ku amsa kiran Allah. Wa'annan fa aljanu ne suke taya annabi da'awa a cikin yan uwansu aljanu, bai ma sani ba. To bari ku ji kissan Sawad bin Qarib. Sawad, akwai wani sahabi ana ce mishi Sawad. Ko kun san wannan sahabin yana cikin sahabbai masu daraja cikin sahabban manzo Allah, amma dalilin musuluntansa aljani ne? Kwarai da gaske, aljani shi yayi dalilin musuluntansa. Sawad wani rikakken boka ne aka yi a lokacin jahiliya. Rikakken boka ne, ya riƙa wajen yin bokanci. So yana da wani kasan bokaye da suka riƙa suna da aljanu da suke musu aiki. Bokaye suna da aljanu da suke musu aiki. To da annabi ya bayyana ya fara da'awa, wannan aljanin a cikin yawon da yake kawai sai karo da manzan Allah. Annabi na wa'azi. Da ya tsaya ya saurari wa'azin manzan Allah kaf, daga na sai ya gane cewa wannan sako ne daga Allah. To yanzu me aikin da ya rage masa? Sai ga aikin da ya rage masa ya je wajen ubangidansa ya kai masa wa sako. So yana komawa sai tar da Sawad na bacci, ya kwanta yana bacci. Domin wannan kissan ya faru ne lokacin da Sayyidina Umar yana khalifanci. Sawad ya gitta, sai aka ce mishi ga Sawad nan wanda aljani ya sanadiyar musuluntarsa. Shine Sayyidina Umar ya kira shi ya ce ba mu labarin musuluncinka. To shine ce yana kwance ne kawai sai aljanin shi da yake aika, sai aljanin ya tashe shi. Da aljanin ya tashe shi sai ya ce kana bacci, baka da labarin wani manzo ya bayyana cikin Larabawa kuma ya zo da addini daga wajen Allah? An fahimta? Da ya tashe shi sai ya ce wannan kuma shirme ne ka zo da shi, sai koma sai ya ci gaba da baccinsa. Can sai ya sake dawowa karo na uku, sai ya sake tashi shi, ya ce da gaske nake fa, wannan manzo ya bayyana kuma manzo Allah ne, ka tashi domin ka je ka yi bincike game da sha'aninsa, ya zo da gaskiya. Ya ce wannan shirme kake, sai ya sake koma ya ci gaba da baccinsa. Ya sake zuwa karo na uku, yana zuwa sai ya tashe shi, sai ya rera wani baiti, kuma mawaki ne shi ma. Shi Sawad din sai ya rera baiti, yana tashi sai ya kalli aljanan, sai ya ce ajibtu lil jinni wa akhbariha wa shaddi hal isu bi aukariha tahwi ila Makka tabgil huda ma mu'minul jinni ka kuffariha. Yace farha ila safwatin min Hashimin. Yace ajibtu lil jinni wa akhbariha, na yi mamaki yadda labarin nan ya zo daga bakin aljani. Daga ƙarshe dai rera baiti ya ce ai ko da yake me ma mu'minul jinni ka kuffariha, ai mu'minan aljanu ba su kama da kafiransu ba, ba su kama da ka dama sun ce wa anna minnal muslimuna wa minnal qasitun. Daga cikin mu akwai mutanen banza, akwai wa, akwai na ƙwarai, akwai yan bid'a, akwai Ahlus sunna, akwai masu tauhidi, akwai mushrikai. Kun gane ai, da akwai su a ciki. Akwai kirista, akwai musulmi, akwai bayahudi, akwai musulmi. Duka wa anna minnal muslimuna wa minna dunawa. To duka sun rarrabu, aljannan duka zaka same su, kowanne ya kama abin da ya kama. To shi wannan aljani da ya zo mai da shikenan, da ya tashi sai ya fara bincike, sai ya gano manzo Allah. To shikenan sai ya je musulunta. To shine yake ba wa Umar musu labarinsa. To sai Umar ya ce to ya labarin wannan bokancin da kake yi? Sai ya fusata ya ce ya za ka ringa tambaya na bokanci ya sai kai sai da Umar? Sai ya ce to a ba wani abu ba ne, saboda mu ma mun baro abin da ya fi naka hatsari, mu ma mushrikai ne da yawa, mu ma mushrikai ne. Sai ce yanzu wannan aljannin naka yana zuwa maka har yanzu ko baya zuwa? Ya ce a tunda na fara karatun Qur'ani ya dina zuwa. Shikenan sai muka rabu, bokanci kuma na daina. Kana nuna mu lokaci yayi ne? Haba. To ai addu'a wa inda ba har yanzu na gara yanzu na rabi fa. Akwai minti 10. To shikenan bari mu dai summarize. So a nan misali nake kawo muku, sai kuma mu koma zuwa ga kan ayan mu. Ud'u ila sabili rabbika, sai ce me? Bil hikmati, sai ce wal mau'izatil hasana. Ku kira zuwa ga hanyar Ubangiji da wa'azi da kuma hikima da wa'azi kuma mai kyau. To za mu ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan ji tausayin jama'a.
Idan yana wa'azi haka sai sake so idan mutum yana wa'azi ya dinga tausaya wa mutanen da yake kiransu. Kar ya zama da cewa damuwanka ka ringa kai mutane wuta. A kullum buɗe ƙofa ake mutane su tuba. Idan kana rufe ƙofa, mutane ba za su tuba ba. Amma idan mutane suna jin cewa duk aikin da suke, idan Allah a dinga buɗe musu kofan cewa kuna da daman tuba, musamman zamani ne yanzu na lallaba, zamani ne na zafi yanzu saboda mutane sun dilmiye son sabon Allah, sannan zamani ne na lallaba saboda mutane sun yi nisa da addini, an yi tsananta sabon Allah, to kaga za a tsananta wa'azi. Amma kuma in za a kira su a lallabe su saboda sun yi nisa da Allah. To za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin ɗabi'unsa, ko baka karɓi shari'a ba, sai ta maka addu'a. Yanzu bari mu samu kissan Abu Huraira da mahaifiyarsa. Kaga Abu Huraira lokacin da ya musulunta, ya zo ya samu manzo Allah, ya ce mamansa ta haƙi musulunta. Sai ya zo samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya zo ya gaya masa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai haƙuri, ka bi ta a hankali. Wata rana da ya je mata wa'azi ma, da ta yanko wani magana ta faɗa, ta haɗa da annabin ma ta faɗi mummunan magana saboda bata fahimta ba. Da ya je sai ya samu manzo Allah ya ce kaji, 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 a fusace. Sai annabi sai ya daga hannu ya ce ya Allah, ka shiri mahaifiyar Abu Huraira, ya Allah, ka shiri mahaifiyar Abu Huraira. Ya ce je ka mata wa'azi. Kafin ya je gida ma ta musulunta, kafin ya karasa ta musulunta. Akwai wani ana ce mashi Tufail. Wannan Tufail din shi ma sahabi manzo Allah ne, shi kuma dattijo ne. Ya shigo garin Makka, dan kabilan Daus ne, Dubairu bin Amir Dausi, an fahimta, dan kabilar Daus ne. Da ya shigo garin Makka, tunda mutum ne mai daraja, sai mushrikan Makka sai suka tare, suka ce mishi akwai wani mutum a garin ana ce mishi Muhammadu, yana nan yana wa'azi. To ni ba ma, suka ce mu ba ma wa'azin ba ne damuwan mu, yana da sihiri a bakinsa ne, idan ka sake ka ji maganarsa sai ka musulunta. To muna baka shawara kan maka ji abin da yake faɗa. Da gaji ai da gara gara da ce kar a saurara. To ai da ai ka san akwai rashin gaskiya ciki ko abubuwan ce muke ka saurari kowa, amma kai alƙalanci ka ji wa ya kawo aya, wa ya kawo shirme. To da ya zo, da ya shigo garin Makka, sai ce to ba matsala, zai ɗauki mataki. To amma tun da ka san shi ɗan adam, idan aka baka labarin abu, to kana so ka ga abu kuma. To shi yanzu da abuwar shi ya ga manzo Allah, amma bai so ya juwa, tunda an ce idan ya ji maganarsa zai iya sihirci shi ko. To shi ne sai ce to wata dabara zai yi. Sai ya rebo auduga guda biyu, sai ya toshe kudan shi ɗaya, ya toshe ɗaya. Sai ce kafin karasa wajen shi bari toshe kudan saboda kar ji me yake faɗa, ni dai so nake ga shi. To yana karasa sai ta da manzo Allah a wajen Ka'aba yana ta wa'azi, ya mutane sun taru suna saurara. Sai ya zo yana ta kallon manzo Allah. Na farko dai a fuska manzon Allah ya mishi. Eh, a to eh mana za ka kalli manzo Allah ka ce bai baka ba, ai ba zai yiwu ba. Saboda manzo Allah fuskar shi cike take da kwarjini. A fuskar dai manzo Allah ya mishi, sai ya ga annabi na ta wa'azi. Can sai ya nazari, shi ne gashi ana faɗa abu bai ji me ake faɗa. Sai ko ba sai ya ce to ai ni ne gilhu nan. Ai ni ne gilhu, ai na yi gilhu. Yanzu kama na mai hankali a ce wai ba za a bar da saurara abin da ya kamata in gane, in bai kyau ne ya karɓa, mara kyau ba ne ba watsar da shi. To me zai hana kawai saurari me yake faɗa? In bai kyau ne in karɓa, an mara kyau ne ni na mallaki hankali, ni ba yaro ba ne. Kawai sai ya cire audugan su ya jefar. Sai ya kalli manzo Allah. A'a, ya ji sai ya fara jin wa'azi da shigan shi. Ya ji ana ta wa'azi, ya ji ana ta wa'azi. A'a, wa'azi ta fara raba shi. Sai ce yanzu wannan magana ne za a ce ƙarya? Kai, wa'azi ya shiga. Ya ce a ina. Sai ya je samu manzo Allah. Ya ce ni na zo musulunta ne fa. Sai annabi ya ce to bismillah, sai ya bashi kalmar shahada, sai musulunta. Sai ya ce ya rasulullah, duk kabilan mu mushrikai ne, ka bani dama in je in fara wa'azi. Kaga farawa da bismillah, ai shi da zafi zafi, ai yanzu sha yanzu magani yanzu. Sai ya ce amma ina so ka bani wani abin da in naje zai zama hujja ne da za su yadda gaskiya nake faɗa musu. Sai annabi sai ya masa addu'a, sai ya sanya haske a wajen goshinsa tana haskawa. Sai ya ce ya rasulullahi, ai addu'a ta dawo wajajen sanda hannuna, sai ta dawo, sai ta zama kamar irin ta Annabi Musa, wadmum yadaka ila janahika takhruju bayda min ghairi su'in ayatan ukhra. Sai ya tafi can garin su, sai ya je fara musu wa'azi. Suka ce ƙarya kake yi.
Yayi wa'azi, suka ce ƙarya kake, ya fusata. Ya da ya ce, ya Rasulullahi, a musu wa'azi a hargitsa garin gaba ɗaya, a yi musu fatattaba. Kaji to kai mana su inda haka ake, shi yanzu zai samu? Ai ba zai samu ba. Allahu akbar. Sai ya ce to zauna mai addu'a. Sai ya zauna, ya ce ya Rasulullah, me zafi za a musu tunda suke musulunta? Shi ya fusata tunda ba su musulunta ba kawai. Ka san sabon mai wa'azi haka yake, kafin a yi nisa sai kaga kawai kana ganin kowa dan bid'a ne, kowa kawai fasiki ne. Amma kai nisa a harkar sai ka gane abubuwa sanda ake musu, wani abin sai an riƙe ana rusunawa. To sai annabi ya haɗa ga hannu ya ce Allahumma hadi dausan, Allahumma hadi dausan, Allahumma hadi dausan. Ya ɗauka addu'an azaba za a yi. Ya ji annabi yana Allah ka shirye da Daus, Allah ka shirye da kabilar Daus. Ya ce koma ka musu wa'azi. Yana komawa kaf kabilar nan sai da kowa ya zama musulmi. To ai ba ku tambaya ba, yana labarin Ta'ifa fa? Shin Ta'ifa daga baya ta zama? Ɗa'ifa daga baya, wa'ancan abin da suka masa, daga baya ƴaƴansu suka zo kuma suna karɓar addinin musulunci. Sai da Ɗa'ifa ta zama santa ce ta musulunci. To da annabi ya musu addu'a sun hargitse fa. A musu irin ta annabi Nuhu, rabbi la tazar alal ardi min al-kafirin dayyara. An bayyana ita wa'azi dan sanne sanne ne, ana bi da hikima. Ka gane? In ka ga mutane sun dilmiya, saboda akwai wata gaba da shedan yake sawa su wa'inda suka kauce wa hanya, in suka ga shi mai da'awa haushin shi suke ji. So in ka ƙara fusata su fa, ka kora su. To a nan wajen kai kuma sai ka sa, sai ka ja su a jikin ka, kalli sabon Allah su. In ka gansu ka miƙa masa hannu ku gaisa, in ka gansu ka jinjina musu. To in ka musu wa'azi sai su karɓa. Amma idan ka ce kaga wayannan yan iska, ai shikenan, to ba ma za su saurare ka ba, to kuma ba za a samu abin da ake buƙata ba. To amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai zama to ɗabi'ansa shine yana bi a hankali. Yanzu ka duba abin da Sumamatu Usal yayi. Sumamatul Asal sarki ne, annabi ya tura sahabbai garinsa su yi wa'azi, ya kashe su kaf, ya kashe su. Manzo Allah ya ce jininsa ya halatta, dead or alive a kawo shi, wanted. Annabi ya declare nashi wanted a garin Madina. Kaga wannan bayan hijira ne, bayan an samu fawa. Kaga a garin Makka bai wannan baya, sai aka ce fasfa anhum wa qul salam. Amma ana hijira ana da garin Madina, sai Allah ya ce uzina lil ladina yuqataluna. Annabi Allah ya ce duk wanda ya muku kurama. Saboda ka fahimci cewa ita da'awa mataki mata, akwai da'awa da ake fara ta marhala kaɗan, da abin da aka muku sai ku yi haƙuri ko. So idan da'awa ta yi nisa, kuka yi ƙarfi, jama'a ya samu, to duk wanda ya rena muku hankali kurama. Yanzu kun fi ƙarfin yanzu ku arena muku. To shi yasa da suka dawo Madina sai Allah ya ce musu duk wanda ya muku kurama. To daga nan ne da aka yi haka sai annabi ya ce a kawo Sumama dead or alive. Wallahi da sahabbai sai suka kamo shi. Da suka kamo shi sai annabi ya ce a daure shi a jikin masallaci, aka daure shi. Aka ba shi abinci ya ce, aka ba shi ruwa ya sha, aka kula da shi. Sai annabi ya ce Sumama, ka yi mana barna da yawa kuma ka yi mana ta'adi. So yanzu me kake zamanin za mu yi maka? Sai ce to in ka kashe ni na cancanta ka kashe ni saboda na ma barna. In kuma ka yafe man can wannan kai ta shafa. Kaji. Ta yi sarki ne, ka san sarakuna akwai izza. Sarki ne. Sai ce in ka kashe ni ka kashe wanda ya cancanta ka kashe saboda ni ma na yi kisa. Amma in ka yafe min wannan kai ta shafa, ba ta shafe ni ba. To manzo Allah da ya ji haka sai ce haka kace? Sai ce eh, haka na faɗa. Sahabbai fa duk suna ji ba. Sahabbai duk sun fusata, suna jira kawai annabi ya ce miƙo shi a yanka shi. Sai annabi ya ce ku kwance shi, sai aka kwance shi. Sai annabi ya ce ina dokin sa yake? Sai aka ce dokin shi na can a daure. Aka ce, ya ce ku kwanto dokin ku kawo. Sai aka kwanto. Ya ce ina takobin sa yake? Aka ce gata. Ku miƙa mai takobin sa. Sai aka miƙa masa. Sai ya ce hau dokin ka ka wuce, hau dokin ka ka wuce. A'a, mutumin ne ya kalli manzo Allah ya ce in wuce? Ya ce eh, ka wuce. Sai ya hau doki, yana ganin kaman wasa ne. Ya hau doki ya kama hanya ya fita Madina. Sahabbai dai hankalinsu ya tashi. Yau an samu mun wahala mun kamo wannan mutumin kuma yanzu za a sake shi bayan ya gama gasa mana magana bayan kisan da ya yi. Amma ba san me manzo Allah ya tanada ba. Da ya kama hanya yana tafiya Ka san ita rai an gina ta ne akan son mai kyautata mata. Yana kama hanya sai ya lissafi, sai yana ta tunanin abin da annabi ya mishi. Kai, wallahi da ya ga sai ya kasa jurewa. Kawai da ya ga bai nisa ba sai ya jiyo. Yana jiyowa sai ya zo ya samu manzon Allah, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Ya ce Muhammadu, wallahi duniya ba fuskan da na tsana an gani irin fuskanka, amma yanzu wallahi ba fuskan da nake so an gani irin naka. A duniya ba garin da na tsana irin garinka, amma wallahi babu garin da nake so irin garinka yanzu. A duniya da babu addinin da na tsana irin naka, wallahi yanzu ba addinin da nake so irin naka. Sai annabi ya ce madalla. Sai ya ɗauki dokinsa sai ya juya sai ya tafi. Sahabbai suka ji daɗi suka yi murna. Da ya kama hanya ya tafi, sai ba inda ya nufa sai garin Makka. Yana shiga sai ya kama labbaik Allahumma labbaik. To dama manzo Allah ya gaya mishi cewa aikin hajji yanzu an canza don jahiliya ya koma na musulunci. To sai ya ce dama aikin hajji ne, sai annabi ya koya mishi talbiya. Sai ya je na labbaik Allahumma labbaik. Yana shiga cikin garin Makka kawai sai bashikan Makka suka fito suka ce wannan wani irin mutum ne kuma ya shigo yana labbaik Allahumma? Ai ba taba ba, kuma ba ma so mu ga wanda zai yi. Kawai sai suka fito sai suka ga ai sarki ne da kanshi. Kuma wani abin mamaki ma daga ƙasan shi ake musu odan abinci su siya. Dan ka san Makka ba sa noma, ba garin noma ba ne. Odan abinci ake musu su siya kuma daga ƙasan shi ne. To sai ya ce ni na musulunta, sannan kuma daga yau abinci ya daina zuwa Maka, sai kuma musulunta kuma. Allah sai kun je kun musulunta Annabi Muhammad tukunna. Suna yi haƙuri ya saka ya wuce. Aka je kwana na ɗaya aka ƙi kawo musu odan abinci, biyu aka, wallahi sai da yiwuwa ta kusa kashe su. Sai da suka koma cin ganyen bishiya. Shine da suka ga bala'i yayi bala'i sai suka tattaru wasu wakilai, sai suka tura wakilan zuwa Madina a ji a samu manzo Allah ya masa magana. Kaga ba musulunta ba suka je ba. Sai suka je suka samu manzo Allah suka ce ya Rasul Muhammad, ka san me ke faruwa? Ina mutumin nan da ya zo musulunta sarkin nan? Ya ce eh. Ya ce to ka ji abin da ya mana. Sai ce abin da ya muku kenan? Ya ce, sai ya ce kakku da mu zan mai magana. Kaga annabi bai ma samu sharadin ya zo musulunta ba. Sai annabi ya neme shi ya ce ka bar musu abinci ya dinga shiga musu. Ai shi musulunci dan a hankali ne. Shine daga nan sai ya bar musu abinci yana shiga. Kai ko da an doge aka ai akwai matsala. Da gaba da ba sai ai fatahu baka ba. Amma kaga aka ba su a hankali saboda musulunci addini ne da yake bi a hankali, mutane su natsa da shi, su yadda su aminta su yi shi don ra'ayinsu. Ba addini ne da yake tilastawa mutane su zo suna yin shi suna tsoro ba. Yawwa, wani ya ce wai musulunci wai abin da ya sa kaga musulmai sun fi mu yawa saboda kasantuwan addinin ana cewa duk wanda ya fita sai an kashe shi. Ai shi yasa suka fi mu yawa, haka ya diga fada. Ai shi yasa suka fi mu yawa. Da za ku cire hukuncin kisa za ku nemi kowa ku rasa, saboda mutane suna sallah ne saboda tsoron kisa. Sai na ce mashi to yanzu kai ba dan Najeriya ba ne? Sai ce eh. Na ce to a dokan Najeriya ko hukuncin kisa mutum ya ba addini? Ya ce babu. Na ce to kaga wa ka taba gani an kashe dan ya bar addini? Ya ce to kaga kenan ba ma kisa kenan, kuma still aka ci gaba da zama a addinin, kuma still muka fi ku yawa, kuma still za mu ci gaba da fin ku yawa. Ya ce to babu wata maganan wani addinin musulunci addini ne na ra'ayi, in ka yi ga dama ka musulunta, amma mu ba mu yadda ka shigo musulunci ka bar wasa da addini ba. Shine, amma kafin ka shigo ba mai matsa maka, kana da dama. Shi yasa in wani ya zo zai musulunta sai mu ce mishi me, akwai wanda ya tilasta ka? In ya ce akwai wanda ya tilasta sai mu ce a je ka kai ra'ayi. In kai ra'ayi da kanka ka yadda musuluncin gaskiya ne ka zo. Amma batun maganan ka zo zaka musulunta saboda wani ya tilasta ka, ba mu yadda da wannan ba. To Allah ya ce la ikraha me, la ikraha fi din. Manzo Allah ya zauna da kafirai, ya zauna da su a garin Madina, ya zauna da Yahudawa, Banu Nadir, Banu Qainuqa, Banu Quraiza, duka ya zauna da su, ya ce kuma su yi addinin su. Amma batun magana a ce wai an ce wai saboda wai a addinin musulunci akwai hukuncin kisa yasa ake zama a cikin musulunci, ai wannan kaga magana ce kawai ta propaganda. Dan ce to ko yanzu addinin naku ba a kashewa an fita? Suna kashewa, suna kashewa, sun ma fi mu kashewa. Mutane nawa muka ceta, aka musu barazana da kisa bayan sun ba addinin su. Wannan shine, Allah ya sa mu dace. Ana nuna mun lokaci yayi, ban fiye so wuce lokaci ba saboda ka san.